Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 27. Fuska ta ƙara haɗewa tamkar wacce aka yi wa bishara da mummunan alƙaba'in rayuwar duniya. Ido suka zuba mata baki ɗayansu tare da mai da hankalinsu gare ta. Cikin takaici da tashin hankali ta ce, "Me yasa? Me yasa haka ne malam? Ina dalili kullum sai an sani bakin ciki akan aurar da 'ya'yana?" Kawai da kan shi daga kallon mummunar fuskar ta tare da mai da duban shiga alƙibla, a hankali ya ci gaba da tasbihin da yake yi. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Haka yake ta maimaitawa tare da motsa yatsun hannun shi na dama. Kana yana dan karkada kafafun shi da ke miƙe a bisa tabil ɗin da ke gaban shi a hankali a hankali. Idan shi rintse da ƙarfi jin mama na cewa, "Wallahi wallahi ba zan taɓa yadda a zalunci Zaliha irin yadda aka zalunci Maryam ba. Akan wani dalili zai sa ba za a saka rayuwar yara na ba su masu auren da suke so? Sai a yi musu cushe da auren dole, ina dalili? To wallahi muddin ina rayuwa wallahi ba zan taɓa lamunta Zaliha ta zauna da wannan banzan na ƙasashen kuma gurgun da kuka yayi ba za ku liƙa mata ku kashe mata rayuwa ba. Haka kawai dan an yi min kisan mummiki shine za a nuna min wariyar launin fata, a nuna min ni bare ce? To wallahi ban amince ba." Cikin gajiya da ihu da hayagaga da take musu, ya Ahmad ya dan tankwashe sawunsa tare da cewa, "Mama ai Zaliha ita ta kawo shi, zabin ta ne, ita ce ta amince da shi, babu wanda ya mata dole. Ita ce ta amince ta sa ya turo iyayen shi." Cikin tsawa ta ce, "Rufe min baki, kai ma ai munafiki ne, ban nemi jin da bakin ka ba, da ubanka nake magana. Kar ka wani karkace ka ce zaka mai da laifin kan Zaliha." Runtsa idanu ya Ahmad cikin takeicin abin da maman ke wa mahaifin nashi ya ce, "Allah ya huci zuciyarki." A hasala ta ce, "Wannan karin da ya zuciyarta ba za ta huce ba. Wallahi ba zan taɓa lamunta da batun ƴata ta auri musaki ba. Da raina hankali yarinya da kyawun da kimar tana da masoya gabas da yamma kudu da arewa, amma a rasa wanda za a zaɓa mata sai na ƙasashe wulaƙantacce wanda ko magana baya yi." Ta faɗa ranta a matuƙar ɓaci domin zuciyarta sosai take tafasa. Duk ihu da harguwar da take ba ma wani bai sake daga idanu ya kalle ta ba. Sai ma tasbihi da yake ga mahallicinsa da ya jarabce shi da auren wannan mata mai munanan al'adu. Mami ko wayarta ta jawo kana ta fara karanta du'a azkar. Ganin haka shi ma Ahmad sai ya sa hannu ya ɗauki dan madaidaicin Qur'anin da ke gefen shi, ya buɗe fara karatu a hankali cikin suratul Kahf, kasancewa yammacin Juma'a ne. Habu ne ya shigo falon a hankali ne gefen mahaifin nasa ya zauna kusa da dan uwan shi Ahmad. Ido ya rintse da ƙarfi yana mai jin takaicin hali irin na mahaifiyar tashi. Cikin sanyin sauti ya ce, "Ya salam, dan Allah ma miki haƙuri ki bar yin ihun nan. Kowa yana yin abin da zai samu mishi lada, ke kuma kin zo kina tarawa kanki zunubi, kina ɗaga harshen ki sama da namijinki." Da sauri haɗiye ragowar maganar tashi, sakamakon jimamin ta kai mishi wani uban bugu kan bakin shi. "Habu, kai asara wallahi, kai dai kabarinka da baka da kishin mahaifiyarka," ta kuma faɗa a hasale. Ba malam ne ya miƙe tsaye tare da kallon yaron nashi cikin kamala da cikar haiba ya ce, "Ku yi alwala mu tafi masallaci, lokacin sallah ya gabato." Da sauri suka miƙe tare da cewa to. Haka duk suka je suka sabunta alwala kana duk suka tafi zuwa masallaci. Mami ma tuni ta yi side ɗinta inda ta samu Aunty Libna a falo tana sawa ita hijabi, alamun za ta yi sallah ne. Cikin nutsuwa da mutuntaka mami ta ce, "Barka dai Libna, ya gajiya kicin? Na tafi na bai ke da aiki niki ni iko." Kai ta sai tare da cewa, "Tun da na gama ai mami, aikin ba yawa." "Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi ya baki sarkai masu yi miki fiye da abin da yake min." "Amin amin," Aunty Libna ta amsa cikin jin daɗi. Kana ta yi side ɗin da nan ne masaukin su duk lokacin da suka zo Gombe. Ita kuma mama ta cika ta yi tam sai ihu da haushi take ita kaɗai kamar karya. "Wato ma mahaukaciya suka mai da ni, sun watse sun bani wato in yi ta haushi ne ɗaya ko? Wallahi gaba ɗaya sai kun ji a ranku cewa ina ma da a ci ba ku yi ganganci kun kulla wannan haɗin ba. Sai na sanya bakin ciki a cikin zuciyoyinku. Kuma sannan sai na sa ku da na sani mara yankewa. Ba dai da ni kuke wasan ba? Wallahi za ku san kun taɓo cikakkiyar ƙabilar Batangal da sarkin Bateriya." Tana gama faɗin haka ta juya fu kamar kububuwa ta fice daga cikin falon na baba malam. Tana shigowa falon ta soma afka Zahira kira. Da sauri Zahira ta fito daga cikin ɗakinsa tana cewa, "Na'am mama." "Zo na mu kwashe iskan kayan nan mu watsa su waje, wallahi ba za su kwana min a ɗaki ba, gayyar tsiya." Da sauri Zahira ta ce to. Nan suka shiga cikin ɗakin, haka suka dinga ɗebo akwatunan masu kyawun gaske suna watsa su a tsakiyar farfajiyar gidan. Wai dan ma kasancewa mama ƙarƙarfar mace ce, shi yasa kafta iya jiran manyan akwatunan tana yin waje da su. Ran da ya kai ƙololuwa wajen tafasa, jin kanta take daidai da uban kowa. Jira take wani ya ce mata cas, tuni za ta sille sa tas. Sai da ta gama watsa su a tsakiyar gidan, sannan ta koma cikin ɗakinta tana haki tamkar wacce ta yi dan bata gaji. Alwala ta yi sannan ta zo ta kabarta niyyar sallar magariba, wanda tuni lokaci ya ƙure mata, da har an riga an kira sallar isha. Zaliha ko daga ma'aikatarsa gidan kakarsa ta koma, dan dama kwana uku ta roƙi mama malam ya barta ta yi a gidan kakar tasu. Kuma da ke gidan mahaifiyar ce sai bai hana ta ba. A can New GRA kuwa, kasancewa yau girkin mama ne dan mami yau ta ƙare kwana biyunta. Suna dawowa sallar isha Ahmad da Habu suka yi cikin gida. Da sauri Habu ya tsaya cikin mamaki ya ce, "Ya Ahmad, kalli can." Da sauri Ahmad ya isa wurin da Habu yake nuna mishi. Ganin kayan lefen Zaliha ne da aka kawo wasa a ƙasa. Sai tun gaba ɗaya akwatuna 30 da su tarkacen gishiri da goro duk an watso su waje. Cikin tsananin al'ajabin halin mama da tsaurin ido irin nata ya ce, "Inna lillahi, Habu ta yana mu kwashe su kafin baba malam ya zo ya gani. Na san ba zai ji daɗi ba a ransa." Da sauri suka fara tattara kayan, sai kuma suka tsaya tare da yin shiru, sakamakon jin muryar mahaifinsu ta wundan falon shi. "Ku ba su auren ko tsinke kar ku taɓa, ku ce ku bar wurin." Shiru suka yi cikin tsananin tarin damuwa, tun daga jin muryar baba malam yana cikin tsananin baƙin ciki. Muryar shi ce ta katse musu tunanin da suke yi. "Ku bar wurin na ce ko?" Ya ƙara shi magana cikin ba da umarni irin na fusata. Da sauri suka ce to.
Sannan suka juya ko ya nufi ɗakin mahaifiyar shi. Gefen Mami Ahmad ya zauna cikin ƙunar ya ce, "Please mami, ki je ki ba baba malam haƙuri. Na kiran shi ya matuƙar ɓaci, ki ce yayi haƙuri ya bar mu kwashe kayan. In ya so mu shigo da shi nan ɗakin ki." Murmushi mami ta tare da cewa, Ahmad, ai wannan ba hurumi na ba ne. Ku bar kayan kamar yadda ya umarce ku. Mamanku ta zauna da malam kusan shekaru 30 kenan yau. Amma har yau bata san waye malam ba, bata taɓa ƙure shi ba. Amma da dukkan alama yau za ta san kaɗan daga cikin halayyarsa idan ransa ya ɓaci. Shi a cikin ruwan sanyi zai dafa ta. Jin haka yasa Ahmad cewa, "Kai, mama tana da matsala wallahi. Mutum duk haƙurin shi sai ta ƙure shi. Ka je ka ci abinci, ka daina zama da yunwa." Mami ta umarce shi cikin san da zancen. Kasancewa ba ta son ta yi maganar kishiyarta. Don wannan shi ke ɓata alaƙar zuciyar yaro da matar uban shi. Karfe 9 daidai mama ta shiga falon baba malam tare da yin sallama can ƙasan makoshi ta yadda shi bai ma ji ta ba. Akan kujera ta same shi zaune ya zuba wa TV idanu yana kallon BBC News. Kan dining table ta kai dubanta, ganin yadda ta ajiye abinci na nan yadda yake. Da alama babu wanda ya taɓa ko food flask ɗin bare a kai gaci. Juyawa ta mai da kallon ta kan fuskar shi da ta ɓoye ɓacin ransa. Ta sani ko da ba zai ci abincin ba, to tabbas zai sha tea. Dan haka taku 3 zuwa 5 ne ya kai ta gaban dining area. Ko ta ɗauka sannan ta haɗa mishi tea kamar yadda ta saba. A hankali ta zo ta ajiye mishi cup ɗin akan table ɗin da ke gaban shi, wanda yawanci ne yake miƙe sawun shi idan yana zaune akan kujera. Dan ne ɓacin ranta ta idan yanzu so take ta gwada kisa, tunda ta ga hayagagar bata kama shi ba. Gefen shi ta zauna tare da cewa, "Ga tea ɗinka nan na haɗa ma, kada ya sanyi." Shiru bai ce ƙala ba. Gani yadda ya kama babu wani mahaluki da ke kusa da shi, ya sanya cikin tsare shi da ita ta kira sunan shi. Bai ma juyo ya kalli ta bare ta zaton zai amsa mata. Shi ko wani irin tafarfasa zuciyarsa ke yi. Yadda ta zo ta yi mishi ihu da haushi akan shi a gaban yaran shi da uwar gidan shi shine ke ƙara ɓata masa rai. San ba ta da hankali da nutsuwa cikin lamaranta. Kusa da shi ta kuma matsuwa tare da cewa, "Malam, magana nake so mu yi da kai fa." Bai bar kanta bare ya saurare ta, sai ma ƙara volume ɗin TV da yi. Cikin takaicin abin ta ce, "Ya kamata mu yi magana ta fahimtar juna. A bani matsayina da dama ta a matsayina na uwar yarinya. Ni na san Zaliha ba ta son wannan nakasashen. Ta tsaye da gwaninta har ma ta ba shi dama ya turo komai na aure. Tunda dama iyayen shi kam sun zo kama san su ba bakin fuska ba ne. Dan manya ne gaba da baya." Kuma ya mata tamkar dutse, ita ko sai surutai take kamar aku. Ganin an gama labarin ne ya sa shi miƙewa tare da kashe TV, sannan ya nufi bedroom ɗinsa. Da sauri ta bayan shi tana magana bai kula ta ba, haka ya shiga bathroom. Ruwa ya watsa sannan ya alwala kana ya fito. A bakin gado ya same ta tana zaune, shi ko shirin bacci kana ya zo ya tsaya a gefenta. Da ni nuna mata hanyar fita alamun ta fice mishi daga ɗaki. Fuska ya kuma tsukiya wanda sai da ta ci gaban ta ya dan faɗi, yayin da zuciyarta ko ta buga da ƙarfi. Hanyar fita ya kuma nuna mata. Da sauri ta ce, "Dan Allah, dan darajar ma'aiki, ka yi haƙuri ka buɗe baki mai magana." Ido ya rintse dan ta riga da ta haɗa shi da Allah. Ita ma sanin inda ta haɗa shi da Allah zai saurare ta ne yasa ta yin hakan. Cikin kaushin murya ya haɗe fuska, zuciya na tafarfasa, murya a zafafa ya ce, "Ki je ki kwashi kayan da kika watsar ɗin ki mai da su ɗakin ki, ki ajiye su yanda kika same su." Da sauri ta ce, "Dare yayi fa." A kausashe ce, "Ba za kuma su kwana a wajen ba." Cikin sanyin jiki ta ce, "To bari in kira Habu ya zo ya kwashe su." A kufule ce, "Wa ya fito da su?" Kai ta juya tare da cewa, "Ni ce." Cikin ba da umarni ya ce, "To ki je ki mai da su ki zo mu yi magana." Ba ta da zaɓi don ta san kaɗan kenan daga halin shi. Dole ta je a daren ta kwashe kayan ta mai da su ɗakin ta. Tana gamawa a gaje ta komo ɗakin nashi. A kwance ta same shi cikin mai da numfashi ta ce, "Na mai da su, ka tashi mu yi maganar." Kai ya juya tare da cikar haiba da isa da gidan shi ya ce, "Maganar ai na gama ta, babu wani wanda zan aura wa diyata Zaliha sai Saifuddin, kuma babu wani mahalukin da ya isa ya hana ni sai ubangijin da ya halicce ni." Yana faɗin haka ya gyara kwanciya tare da rufe ido da alamun bacci zai yi. Cikin tsananin takeici haɗi da kunci ta ce, "Ni kuwa wallahi ƴata ba za ta auri gurgu kuma kurma ba. Diyata ba za ta je ta zama mijinyaciya ina kallo da idona ba. Sannan ba zan taɓa bari ta kashe rayuwarta wajen kula da nakasashe kaskantacce ba. Allah ya sauƙa ma. Ni dai a jini na ban haifa wa nakasashe matar da zai aura ba. Ehe." Tana faɗin haka ta juya ta fita a fusace. Gyara kwanciya baba malam ya tare da rufe idanunsa. Sunayen Allah kawai yake ambata a cikin ransa. Washe gari kuwa Zaliha daga gidan Hajja Inna ma'aikatarsa ta nufa. Bayan ta gabatar da shirin ta na mushakata, kai tsaye gidansu kuma ta nufa. A harabar gida take cibis da Ahmad, cikin shaƙuwarsa ta nufi inda yake, da alamun cewa shi ma yanzu shigo su cikin gidan. Hannun shi ta kamo tare da cewa, "Ya Ahmad, na yi kewa ku kwana 2 bana nan, ko ku yi cigiyata." Murmushi tare da cewa, "Mu ma mun yi kewarki, kin san ina ta shirin tafiyan mu ne. Ina so in wuce da Libna amma mami ta ce wai in ban miki ita." Tsalle ta cikin jin daɗi ta ce, "Yes my mami, kai amma na ji daɗi sosai." Murmushi tare da cewa, "A to, ai dama amare yan jin daɗi ne." San bata kawo komai a ranta ba da jin furucinsa. Sai sakin hannun shi da ta yi lokacin da suka zo dab da ƙofar mama. Cikin alamun gajiya da kuma yunwa da take damunta ta ce, "Yau ya Ahmad, bari in je in yi wanka sai in zo mu hira. Ka ce wa Aunty Libna ta gasa min abin daɗi, yunwa nake ji. Please ko gasasshen kifi ne ma in samu idan na zo." To kawai shi tare da juyawa ya side ɗin mami. Ita kuwa Zaliha da sallama ta shiga, da sauri ta kutsa kanta cikin falon saboda hango maman ta fuskan na a kumbura alamun tsananin fushi. Da sauri ta durƙusa a gaban ta cikin tsoro ta ce, "Lafiya ko mama, me ya same ki? Baki da lafiya ne?" Duk dai mata tambaya cikin kulawa irin wacce ke tsakanin ya da uwa. Cikin tsananin takeici mama ta watsa mata harara tare da cewa, "Ai na jiki har dariya ma yake yi ko? Yayin da ni kika bani ina nan bakin ciki da bacin ranki za su haɗu su kashe ni." Cikin zaro ido da tsoro ta ce, "Na shiga uku mama, me na yi miki?" A hasale ta ce, "Kika mun ko kika yi wa kanki?" Sai kuma ta miƙe tsaye tare da watsawa Zaliha wani irin mugun kallo.
Sannan ta cikin bedroom ɗinta, wanda idan ba dole ba san ba ta son shigarsa, saboda idan daga wannan kayan ji take kamar ta faɗi da mutu, tsaba bakin cikin da ke cika zuciyarta. Da sauri Zaliha ta bi ta, a gaban mama ta tsaya cikin rawar murya ta ce, "Mama, ki haƙuri in na miki laifi, ki gaya min, wallahi ba zan sake ba." A zafafa ta nuna mata tarin akwatunan wanda san bata gansa ba sai yanzu, cikin kakkausar murya ta ce, "Kin yi asara Zaliha, wallahi kin yi wa kanki, wallahi kin yi wa kanki sakiyar da babu ruwa. Ki rasa wanda zaki zaba cikin masoyinki sai wannan banzan da ƙasashen da baya ji baya magana, uwa uba kuma baya tafiya. Ki zaɓe shi a matsayin miji, har zaki bashi dama ya turo iyayen shi su kawo tarkacen sa har da sadaki. Wato kin mai da ni shashasha naje ina ta haushi, ashe ma ban sani ba ke ce kika amince mishi, sai da zabu yake sanan min." Mama bata tsage ta da masifa bare ta san halin da Zaliha ke ciki. Sai Zahira ce ta zaro ido da ƙarfi, ganin da Zaliha ta sa hannu da tsananin ƙarfi ta kama kanta, yayin da tuni kunnuwanta sun toshe tun lokacin da mama ta ce mata an kawo sadakinta, kuma wai ga kayan aurenta a gabanta, sannan wai da yaddarta, uwa uba kuma wai da wancan gidan taɓan ne da Allah ya ƙawata shi da kyan sura. Daga nan bata kuma jin zancen mama ba, sai ran tsaye da ta tare da cilla wani irin gita can ƙara mai tsananin ƙarfi haɗe da cewa, "Ƙarya ne, ba ni na ce na turo shi ba, ba na son shi, ba zan yi auren ba wallahi, ba zan zauna da kowa ba sai wanda ya taimake ni." Sai kuma ta buɗe idanunta wanda suke jajir ta kalli tarin akwatunan. Wani irin gigitaccen ƙara ta saki wanda ya sa ya Ahmad, Habu, an Talibina da suka rufe falon. Tun ihun da suka ji na farko ya sa su shigo a guje. Suna shiga ita ko Zaliha ta yanke jiki ta faɗi sumammiya. Da sauri Ahmad ya turo ta ta faɗa jikin shi. Cikin rawar jiki murya a hargitse yake ɗan jijjiga ta tare da marin kumatunta yana faɗin, "Zaliha, Zaliha, ki tashi Zaliha." Sai kuma kalli Zahira da ke kuka tana cewa, "Shikenan ta mutu. Ta ce muku ba ta son auren, ba wanda take so, ku bata ta jira wanda take so, an ki. Gashi yanzu bakin ciki zai kashe ta." Mamako da sauri ta juya ta nufi falon baban malam. Tana shiga ta sa kuka tare da cewa, "Shikenan bakin ciki zai kashe min ƴata. In ta mutu ai kowa ya huta, sai ai kai shashashan bisakin gawarta." Shiru ba malam ya sai murmushi da yake yi. Mami ko da sauri ta miƙe za ta nufi side ɗin mama. Dan da fara da suka jiyo iwon Zaliha sun zaton uwar ce take dukanta. Shi yasa da ta yunkura za ta je ba malam ya dakatar da ita. A can ɗakin mama kuwa kiɗimin Libna ke cewa Ahmad, ko ni da gaske aljini ne ya taimake ta shine da suka bayyana kansu. Hubbi mu kai ta wurin baba malam, ta faɗi magana cikin tsananin ruɗewa. Yunkurawa Ahmad ya da ita a jikin shi. Fita da matsanancin sauri yana falon baba malam. A bakin ƙofa suka yi karo da mami, cikin tsoro da firgitar ganin Zaliha kamar gawa mami ta ce, "Malam, da gaske Zaliha ba lafiya?" Shi ko Ahmad a gaban mahaifin nasa ya dire ta tare da cewa, "Ba malam, aljini ne fa a jikin Zaliha da gaske, dan fa kawai ta ji batun auren ne ya sa ta suma." Habu ne ya ja wani dogon tsaki tare da cewa, "Ya Ahmad, me yasa kake da Zaliha iska gare ta?" Cikin tsawa ya ce da Habu, "To in ban yadda tana da iska ba, me ya sumar da ita? Please ba malam, ai mata ruqiya ko aljinin zai yi magana." Cikin takeici Habu ya juya gaban fridge din da ke gefen shi. Buɗewa tare da ɗaukan gwaran bottle water mai ɗan karan sanyi. Kana ya jiyo. Murfin gwaron ya murɗa, kana ya ziraro da bakin gwaron daidai saitin fuskar Zaliha, ya fara tsilala mata ruwan sanyi. Wani irin wawa ajiye zuciya ta ja mai ɗauke da azababban ƙarfi, kana ta fusgo numfashinta da wani irin zazzafan kuka. Cikin kuka mai cire kuna da kuma tsananin tsoro take cewa, "Ba na son shi ya Ahmad, ka gawa ba malam, wallahi ba na son shi, na tsane shi." Sai ta kuma kamo hannun ya Ahmad ɗin da ya fara zub da hawaye. Cikin kuka ta ci gaba da cewa, "Ya Ahmad, ka gawa ba malam mana, ka faɗa mishi cewa gurgu ne fa, haka kuma kurma ne, ka ce mishi ba na son shi, na tsane shi. Wallahi in aka aura mishi zan mutu, wallahi ya Ahmad mutuwa zan yi." Ta ƙare magana cikin wani irin kukan fita hayyaci. Habu ne watsa mata wani zazzafin mari tare da cewa, "In kin mutun sai me? Ko kina da ta mutuwa ki za ta samu mamu mutu ne?" Faɗawa jikin Antalibina da ke raba a gefe tana zub da hawaye dai, cikin kuka da raunin murya ta ce, "Wayyo Allah na Antalibina, ki taimaka min ki faɗa musu ina da wanda nake so. Ki ce musu wallahi ba na son masakin can." Cikin rauni ya Ahmad ya kalli ta murya a tausashe ya ce, "To me yasa kika ce kin amince da shi ya turo iyayen shi tunda kin san ba kiya san shi?" Cikin kiɗima da gita ta ce, "Wallahi ban faɗa ba, wallahi ƙarya yake min. To shi da kurma ne ta ina zai ji abin da zan ce mishi?" Cikin hasala Habu ya ce, "Ba text message kika tura mishi da wayarki ba?" Miƙewa ta yi a rigitse ta kalli mahaifinsu da ya zuba musu ido na murmushin ganin ƙuruciyar yaran nashi. Ba abin da yake sa shi murmushi kamar yadda Ahmad yake taya Zaliha kuka kamar yaro. Yana jin daɗin zafin Habu, dan ya san Habu baban ya Aminu ya gado yayin baban malam kenan. Cikin kuka Zaliha ta ce, "Wallahi ƙarya yake min, ba ni nan bashi ma." Mama ce ta yi ƙofa tare da jan dogon tsaki. Habu ko falon mama ya koma, jim kaɗan sai gashi da wayar Zaliha riƙe a hannun shi. Cikin takaici ya cire wayar aki dan ya san komai na wayar, hakan kuma tsarin shi ne don bincika wayoyin ƙannen shi, yasa su duk ya san komai na wayar su. Kai tsaye ɓangaren message ya shiga, ai kuwa text biyar ya duba, a na shida sai ga text ɗin, ga ma number shi da saving ɗin ya saving da My Happiness. Cikin zafin ya nuna mata wayar tare da cewa, "Me wannan?" Ido da zaro gaba ɗaya ganin abin da ya rubuta, da kuma hakika ita ce ta rubuta, kuma ta tura lambar da aka sa suna My Happiness. Sai kawai ta miƙe ta koma can gefe nesa da mahaifin nasu. Ta fara buga tsalle tare da yarfa hannu tana kurma ihu tana cewa, "Sharri, sharri, sharri min, wallahi ƙarya ne, ni ba na san shi." Gani yadda take fa ya sa malam yin wani murmushi mai kama da dariya. Saura kuma gaba ɗaya ido suka zuba mata. Habu ko bel ɗin ƙugun shi ya zaro tare da yin kanta, ai fa tana ganin haka ta juya a guje ta cikin gida. Shi kuma ya mara mata baya a guje. Radada da kake jinsa a guje, gani yadda Habu ya bi ta ya sa Ahmad bin su da gudu, haka ma Antalibina da Zahira. Zaliha ko gudu take da iya ƙarfin da dan ta san Habu ba mutunci ne da shi ba. In ya kama ta duka kamar mara imani. Kai tsaye ɗakin da ta shiga, cikin sa'a ta samu ta maido ƙofar garam ta rufe tun kafin ya iso.
Gana haka ya kwafa ya juya tare da cewa, "'Yar iska kawai, da ki tsaya mana." Ita kuwa a cikin ɗakin wani irin fitinannen kuka ta sa da iya ƙarfinta, tana kuka tana surutai cewa ita dai ba ta son shi, ta tsane shi, za ta mutu in aka aura mata shi. Ahmad ko da Libna rarrashin da suka yi ta yi da bata baki, amma ina. Rana haka ta kwana a rufe tana kuka da alwashin ciwo sai fitin zarafi. Mama ko sosai ta ji daɗin abin da Zaliha ta yi, ta kuma yi niyyar yaƙi da wannan auren. Karfe 8 daidai na safiya ranar Asabar Zaliha ta fito cikin ɗakinta, idanunta a kumbure sun yi ja alamun ta yi kuka mai yawa. Gefen maman ta zauna cikin sanyi ta ce, "Ina kwana mama?" Lafiya, ta bata amsa a taƙaice. Kai ta ɗan sunkuyar idanunta cike da hawaye ta ce, "Mama, wallahi ƙarya yake min, sharri ne, ni ban ce ina son shi ba." Kai mama ta kiɗa mata cikin alamun gamsuwa ta ce, "To yanzu ya zaki?" Cikin ƙarfin hali ta ce, "Zan yi maganin abin insha Allah, shi da kanshi zai dawo ya ce ya fasa." Cikin jin daɗi mama ta ce, "Ki dai ki kafa ki tsare cewa ba kya san shi, ni ko zan san abin da zan yi akai." To ta ce kana ta kira Zahira tare da cewa, "Je falon baba malam ki ɗauko min wayata." Juyawa ta nufi bedroom ɗin mama tare da cewa, "Ga ta nan na ɗauko ta tun jiya ai." Amsa waya ta yi kana ta koma ɗakin ta. Ita ko mama murmushin jin ƙarfin gwiwa ta yi tare da cewa, "Ba za ki auri gurgu ba kam, ko kina son shi zan hana. Kuma wallahi ba zan bari ki wa babanki biyayya kan auren nan ba. Dole zan yi wa boka bayani yadda nake son ya sake bijirewa wannan zaɓin da babanki ya miki. Don ko da sama za ta haɗe da ƙasa za ki auri Abdulsalam dan shine daidai da ki." Tana kaiwa nan ta kira wai Abdulsalam, yana ɗagawa suka gaisa kana ta ce mishi ya haɗo komai da komai na aure ya turo iyayen shi, Zaliha ta yarda da shi. Jin haka ya sa Abdulsalam jin ƙarfin gwiwa. Nan fa ya ci gaba da shirya lefen shi daidai da matsayin shi. Ita ko Zaliha kwanciya ta yi kan gadonta sannan ta fara rubuta text message kamar haka. "Kai baka cancanci in yi maka sallama ba. Domin ita sallama ta masu aminci ce ba maƙaryata azzalumai irin ka ba. Na ce maka bana son ka, na tsane ka, ba zan so ka ba har abada. Don haka yi maza ka turo waɗanda ka aiko suka kawo wannan tarkacen, su yi maza su zo su kwashe gayyar dukiyarka." Murmushi dai a lokacin da ta tura mishi text ɗin, a ganin ta gasa mishi baƙaƙen maganganu. Saifuddin ko yana zaune bisa kujerar wheelchair ɗin shi amma a dining table. Ummi na haɗa mishi tea yayin da yake cin soyayyar doya da ƙwai. Jin shi da ke cikin aljihun shi ta bashi wani alamun saƙo ya shigo, kamar ba zai duba ba. Sai ya kuma zaro wayar. Ganin lambar ta ne ya sa shi murmushin mugunta don ya san kwanan zancen. Ganin yana ta murmushi ya sa Ummi yin murmushi don farin cikinsa shine nata. Raliya ko da Hayatuddin su ma murmushin suke taya su. Bai buɗe text ɗin ba sai da ya koma side ɗin shi sannan ya buɗe. Ganin abin da ta rubuta ne ya sa shi yin maganar zuci. "Yarinya, kin ga ta kanki." A zahiri ko ya kamar bai ga text ɗin ba bare ya bata amsa. Ita kuwa ganin shiru shiru bai maida mata martani ba, yasa da azahar ta sake tura mishi wani text ɗin wanda ya fi na safe zafi. Shiru ba amsa har dare, ganin haka ta kuma tura mishi wani text ɗin. Har kusan ƙarfe 1 dare tana jiran amsa, amma cip ba amsa. Washe gari haka da asubar fara ta kuma tura mishi wani zazzafan text ɗin, still ba amsa. Abu fa ya ishi Zaliha, yau kusan kwana 3 kenan ba amsa, kuma bata fasa tura mishi baƙaƙen maganganu ba. A gidan ko babu wanda ya sake magana auren. Baba malam ko duk nacin mama bata jin ta bakin sa. Habu ko shi da Zaliha harara ce a tsakaninsu. Zahira ko munafuka ya koran mamaci. Anti Libna ko ita ke hilace Zaliha har take manta da ita batun wani aure. Ita kam Zaliha ta fara sakewa dan ganin baya mai da mata amsa sai take zaton yayi mubaya'a ne. Ko da wasa bata shiga ɗakin mama dan bata son ganin jerin akwatuna. Ya Ahmadu na ta shiri gobe zai tafi. Suna cikin hira kalli Zaliha ta dan sake a hankali ya ce, "Ke Zaliha, kayan ɗaki da na kicin nawa na ƙasa kika fi so? Kike ganin suna da inganci?" Cikin rashin fahimtar maganar tashi ta ce, "Gadaje da kujeru Dubai kuma suna da inganci da tsari. Kayan kicin ko na China sun fi kyau." Murmushi tare da salanta, ita gaba ɗaya hankalin na kan waƙar da take ji a wayar Libna har tana cewa, "Yau an Libna tura mu wannan waƙa mana, ina son ta tamun daɗi." To Libna ta ce tare da yi wa mijinta sigina, alamun sun fa Zaliha bata gane komai ba. Mama ko a sashin ta kira ya Ruda ta shaida mata abin da yake faruwa. Jin haka ya sa Ruda cewa cikin satin nan za ta shigo Gombe. Maryam ko duk abin da ake yi bata sani ba. Shi yasa ta kira Anta Aisha kanwar mama, ta shaida mata an kawo lifan Zaliha, biki kuma 27 wata mai kamawa. Ita ma ta ce za ta zo ganin lefe. Sai fidin ko Isa ka ɗaya gaya abin da Zaliha ke rubuto mishi. Dan Isa ke ce mishi ya barta sai ta zo har inda suke, dan ya san za ta zo. Ya Amir ya tafi harkar aikinsa tuni ya bar ƙasar, inda ya buɗe bakin aljihun shi ya kashe wa Zaliha mahaukatan kuɗaɗe na ban mamaki wurin siya mata dukkan abin buƙatar amare. Tafiya dai ta miƙa lissafi sauran mako ɗaya ne auren. Tuni shirye-shirye sun kankama a gefen ango da amarya.
Alhamdulillah, to ɗan tsakar gida. A nan za mu kwana. Da yadda Allah a gobe ma duk da Juma'a ce labari zai zo, duba da cewa mun yi fashi sosai a wayannan 'yan kwanakin. Insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin cewa labarin ya zo ko da babu yawa ne. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo kashi na 28. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.